Daidai lokacin da mambobin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya suka cimma matsaya na buƙatar tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza, dakarun sojin Isra'ila sun yi ruwan bama-bamai a yankin asibitin Al-Shifa da ke tsakiyar Gaza da kuma birnin Rafa, da hakan ya yi ajalin Falasɗinawa da dama. Tun daga daren jiya Litinin zuwa wayewar garin yau, Isra'ila ta yi ta kai hari babu ƙaƙƙautawa a yankin da kimanin mutane sama da miliyan 1 suka neman mafaka a yankin na asibitin Al-Shifa. A yankin wato arewaci, guda daga cikin iyalan wato Hasira ya bayyana wa kamfanin dallancin labaran Reuters cewa sojojin Isra'ila sun shafa kusan dukkan dangoginsu daga doron ƙasa tare da kashe dubban mutane a yankin na asibitin Al-Shifa. A dai jiya Litinin, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ta cimma matsayar bai ɗaya a karan farko na buƙatar gaggauta tsagaita buɗe wuta a zirin Gaza, ƙudurin da Amurka ta ƙi kada ƙuri'a kan gaza amincewa da daftarin da ta gabatar kan buƙatar tsagaita wutan tun da fari. Ma'aikatar lafiyar Gaza ta sanar da sabbin alkalaman Falasɗinawa da suka mutu a yankin na Gaza da adadinsu ya zarta 32,414, galibinsu mata da ƙananan yara. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya taya murna ga zababben shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye dangane da nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasar da tuni jam'iyya mai mulki da ɗan takarar ta Amadu Ba suka taya shi murna. Shugaba Macron ya bayyana cewa yana da fatan aiki wato kafada da kafada da shugaba Basiru mai jiran gado domin ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu, a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X. Tuna dai aka sanar da Basiru Diomaye Faye a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar ta Senegal, ƙasar da ta faɗa rikicin siyasa a baya-bayan nan tun bayan da shugaba mai barin gado Macky Sall ya ɗage zaɓen watan Fabrairu wannan shekara kamar yadda yake a kundin tsarin mulkin ƙasar. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW da ke nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. Rahotanni daga birnin N'Djamena na cewa kimanin sojojin Chad bakwai ne suka game da ajalinsu bayan sun taka wata nakiya da ƙungiyar Boko Haram da IS suka dasa akan hanyar da ke zuwa wato maɓoyarsu. Shugaban ƙasar Chad Muhammad Idris Deby Itno a wata sanarwa da ya fitar a yammacin jiya wato Litinin ya tabbatar da mutuwar sojojin, inda ya ƙara da cewa wasu da dama sun jikkata a sakamakon taka nakiyar da suka yi a yankin da ke tafkin Chadi mai nisan kilomita 200 daga babban birnin ƙasar N'Djamena. Ana yawan kashe sojojin Chadi a yankin da ke gabar tekun wato tafkin Chadi da mayaƙan IS da Boko Haram suka kafa sansani kuma ke kan iyakar ƙasashen Najeriya da Jamhuriyar Nijar da kuma Kamaru. Kimanin mutane shida ne suka mutu, ciki har da 'yan ƙasar China guda biyar, a wani harin gonar bakin wake da aka kai da wata mota a yankin arewa maso yammacin Pakistan. Lamarin ya faru ne a gundumar Bisham da ke yankin Khaibar, dab da iyakar Pakistan da Afghanistan, kamar yadda jami'an 'yan sandan wato jami'an 'yan sandan yankin Gul Na'im ya sanar da kamfanin dillancin labaran Jamus. Babu wanda ya ɗauki alhakin kai harin da ya ritsa da tawagar motocin 'yan ƙasar Sin ɗin da ke kan hanyar su ta zuwa wani kamfani da suke gudanar da aiki. To amma ƙungiyoyin da ke da tsatsauran ra'ayin addinin Islama na Taliban a Pakistan da ke samun goyon bayan Afghanistan na yawan kai farmaki kan 'yan ƙasar Sin domin nuna adawa da kasancewar China a Pakistan. Ofishin jakadancin China da ke Pakistan ya buƙaci hukumomin Islamabad da su tabbatar da cikakken tsaro kan dukiya da rayukan 'yan ƙasarta da ke aiki a Pakistan. To ƙarshen zagaye na farko kenan na labaran duniya, gare ke Binta Zurmi.
To an gaida Musa Tijjani Ahmad da ya fassara ya kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW. Wakin namu na yau za a ji wata babbar kotu a jihar Kano da ke Najeriya ta zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya ga wani mutum ɗan ƙasar China da ya kashe budurwarsa Ummita shekaru 2 da suka gabata. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafa da shirinmu na siyasa da ma shirinmu na lafiya jari, inda ya duba matakan kula da lafiyar haƙori. Amma kafin mu je gare su, za mu fara isa ƙasar Senegal.
Ɗan takarar da ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasar Senegal, Basiru Diomaye Faye, ya ce 'yan ƙasar sun yi zaɓin da zai kawo sauyi ga ta tsarin siyasar ƙasa a daidai lokacin da ake shirin samun shugaba matashi a matsayin shugaban ƙasa a tarihin Senegal. Zababben shugaban na Senegal ya kuma nuna buƙatar haɗin kan ƙasashen Afirka ta Yamma domin ɗorewa a kan nasarorin da ECOWAS ta cimma da kuma kawo gyararraki a wuraren da ake buƙatar hakan, tare da yaba wa abokan takararsa da suka amsa shan kaye. Muntaka Hiwa ya haɗa mana rahoto a kan martanin da ya yi.
Zaben wannan karo a Senegal da ya kasance na tarihi a siyasar ƙasar, inda matashi ɗan shekaru 44 zai kama madafun iko na gwamnati. Kwanaki 10 ne dai kafin ranar zaɓen, Basiru Diomaye Faye ya fito daga gidan yari kuma ya yi wannan takara. Cikin jawabinsa na farko bayan samun nasara, Basiru Diomaye ya ce babban abin da zai sanya a gaba a Senegal ɗin shine sulhu. Bayan shekaru da aka kwashe ana fama da ƙasar da kuma da rigiza irin ta siyasa. Ya kuma yi alƙawarin yaƙi da cin hanci da rashawa da ke ciwa ƙasar tuwo a ƙwarya a dukkanin matakai. Baya ga yaba abokansa na takara da ya yi.
Je salue la posture des autres candidats.
Ya ce ina jinjina wa abokan takara ta dukkaninsu saboda girmama al'adunmu da suka yi wajen aika min da saƙon tayin murna tun kafin ma a kai ga bayyana sakamako a hukumance. Saƙonin nasu sun tabbatar da su a matsayin mutane masu cikakkiyar daraja.
Sont le témoignage éloquent de leur grandeur.
Wannan nasara ta Basiru Diomaye Faye a Senegal wani abu ne da labudda yi wa miliyoyin matasa a ƙasar daɗi, ganin yadda suke fama da zaman kashe wando da ma kwashe lokaci suna kokawa da banda. Senegal ya ma karɓi gaisuwar tayin murna daga shugaban Faransa Emmanuel Macron, kuma ya yi alƙawarin cewa gwamnatin da zai jagoranta za ta ci gaba da tafiya da ƙasashen duniya.
Je voudrais dire à la communauté internationale.
Ya ce ina son tabbatarwa ƙasashen duniya cewa musamman waɗanda ƙasar mu ke hulɗoɗi da su, za mu girmama alaƙar da ke tsakaninmu. Ƙasarmu za ta ci gaba da zama kyakkyawar ƙawa ta hanyar dangantaka ta haƙiƙa da girmamawa tare da samun cigaba mai alfanu.
Respectueuse et mutuellement productive.
Bayan kwashe makonni cikin rudani a Senegal, babbar kotun ƙasar ta dakatar da aniyar shugaba Macky Sall ta jinkirta zaɓe zuwa watan Disamba, inda ta tilasta da a gudanar da zaɓe a ranar Lahadin da ta gabata 24 ga watan nan na Maris. Daga cikin abubuwan da za a iya tuna shugaban na Senegal na yanzu dai, wato Macky Sall, akwai kamawa tare da tsare 'yan siyasa da dama da kuma karuwar kaso 20% na rashin ayyukan yi. Rikici tsakanin gwamnati da ɗan adawa Usman Sonko ya kai ga yin sanadiyar mutuwar gwamman fararen hula tare da kama wasu ɗaruruwan su a shekara ta 2021. Sama da mutum miliyan 7 ne kuwa aka yi wa rajistar zaɓe a ƙasar da ke da al'umma miliyan aƙalla 17. Da kaso 53 da ɗoriya cikin ɗari ne na ƙuri'un da aka kaɗa Basiru Diomaye Faye ya lashe wannan zaɓe. Yayin da Amadu Ba, ɗan takarar gungun jam'iyyun gwamnati, ya tashi da kashi 36 a cikin ɗarin. To shi ma kansa shugaba Macky Sall mai barin gado a Senegal ya taya ɗan adawan murnar lashe zaɓen, tare da nuna cewa wannan zaɓen ya tabbatar da kafuwar tsarin dimokuraɗiyya kenan yanzu a Senegal.
To madalla, an gaida Muntaka Hiwa da wannan rahoton. Kuma daga Senegal yanzu mu je jamhuriyar Nijar, inda watanni 8 kenan a wannan Talata da sojoji a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, babban dogarin fadar shugaban ƙasa, suka kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, tare da shan alwashin daidaita al'amura da miƙa mulki a cikin ƙasa da shekaru 3. Sai dai kuma yanzu haka, a daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke nuna damuwa kan yadda suka kasa samar da alƙibla da mulkin riƙon ƙwaryar, wasu na ganin akwai buƙatar ɗaukar lokaci mai yawa wajen gyara ɓarnar da 'yan siyasa suka yi a Nijar kafin sake miƙa mulki. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na da ci gaban wannan labarin.
Watanni 8 bayan da Janar Abdurrahman Tchiani ya hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum tare da shan alwashin miƙa mulki a cikin matsakaicin wa'adi. Ya zaka dai batun da 'yan ƙasa da dama suka fi ƙaguwa da kuma nuna damuwa a kan shi shine ne da har yanzu aka kasa sanin alƙiblar da mulkin riƙon ƙwaryar ya dosa. Malam Lawal Sallau Tsayebu TSA, shugaban ƙungiyar Rodad da ke fafutukar kare dimokuraɗiyya a Nijar, na daga cikin masu irin wannan damuwa.
Abin da ke damu 'yan ƙasa shine rashin sanin alƙiblar da general ya sa gaba, don saboda riƙon ƙwarya ne aka ce za a yi, kuma ya hidi da ba zai huce shekara 3 ba zai maido milki ga al'umma ga yanayi na demokrasiya. To yau wata 8 cir ana nan, har yau ana lalibe cikin duhu, ba a san inda za a nufa ba. Ya kamata general shi da kan shi ya heto ya ma 'yan ƙasa jawabi a san inda aka nufa. Shi iko in Allah ya baka shi na al'umma ne, don saboda kaga abin da ya wakana a Senegal ya kamata ya zan darasi. Yau duniya ba a iya milki da ƙarfi, dole sai an dawo ga yanayi na demokrasiya.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin da dama na ganin bai kamata ba wasu 'yan ƙasa su yi wa hukumar mulkin sojan shishigi a cikin tafiyar da mulkin nasu na riƙon ƙwarya da ma bata miƙa mulki, musamman ta la'akari da tarin matsalolin da ke buƙatar gyara a ƙasar ta Nijar. Malam Bana Ibrahim da Falmata Taya 'yan fafutuka ne da ke goyon bayan mulkin sojan da salon da yake tafiyar da shi.
Ina ji wannan 'yan fararen hula mun san menene manufa tahiyar da suke yi na a zo a gaggauce a maida mu halin da mun ka fito daga shi kahin a yi juyin mulki. Cani dai da zai kudeta, shi da abokan shi babu wanda ya tai gidansu ya ce mishi ga abin da yake so ya yi. Mu muna ganin cewa su ne radda sun kaga dama su gaya ma 'yan ƙasa wa'anda sun ka san abin da mun ka sa gaba, tare za mu zo mu zamna mu keɓe wa'adin riƙon ƙwarya, kuma a garar da ƙasanmu ta shiga cikin halin a yi zaɓe a dawo bisa kan tafarkin demokradiyya.
Mu ba wai demokrasiyya bace a gabanmu na farko, muna so ne general ya yi muna jadawalin ga hanyar da za a bi, ko baya nan ko ya sabka ko ya miƙa mulki, wannan tahiya ka a sake shi.
To amma kuma Malam Siraji Isa, ɗan fafutuka da ke adawa da mulkin soja a Nijar, ya ce a tsawon watanni 8 mulkin sojan ba abin da ya haifar illa jerin matsaloli da ke nuni da buƙatar gaggauta sake mayar da ƙasar akan turbar demokaradiyya.
A cikin wannan wata 8 al'ummar Nijar ba ta da huta, babu ruwa, a cikin tsadar rayuwa, ana ta faɗa da makwabta da kama duk wa'anda suka nuna rashin jin daɗin su bisa ga irin yadda ake son a shinhiɗa milki na kama karya. Wata 8 handama da babaƙe da rubda ciki da dukiyoyin al'umma ya zama ruwan dare gama duniya. Su 'yan siyasa suka yi kwanci suka yi jiran a wanke komai da sabuli a ba su, to hakika yau sun shiga cikin wani yanayin na
Ko a sanarwar da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka fitar a baya-bayan nan lokacin katse hulɗar yarjejeniyar harkokin tsaro da ƙasar Amurka, sun jaddada aniyar su ta miƙa mulki a cikin wa'adin shekaru 3. Ko ma dai me ake ciki, masu iya magana na cewa ita kam rana ai ba ta ƙarya, sai dai odiya ta kunya. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla masu sauraro, waɗannan rahotannin na zuwa.